Wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na addini da rayuwa, yau za mu tattauna a kan abin da ya shafi aro a musulunci, karɓar aro ko bayar da aro da kuma sharuɗan aron kaya. Wannan ɗabi'a ta daɗe ana amfani da ita kuma ta warware matsaloli da dama, kuma yana cin abin da yake ƙara ƙauna da soyayya da son juna da haɗin kai da fahimtar juna tsakanin musulmi idan wani yana da buƙata a bashi aro ko a bashi rance, kamar yadda muka yi bayani a baya akan maganar rance da bashi da karɓar bashi da cin bashi. Yau kuma akan aro za mu tattauna. To malamai sun ce shi abin da ake kira aro akwai ayoyi guda biyu da kuma hadisi guda uku da malamai suka gina mas'alar ba da aro ko karɓa aro a kai. Aya ta farko aya ce da ta yi magana akan duk wani abin arziki da duk wani abin kirki zai iya shiga ciki. Shine Suratul Ma'ida aya ta 2, inda Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ta'ala ce ku yi taimakekeniya akan nagarta da kuma tsoron Allah. Kada ku yi taimakekeniya akan saɓo da kuma wuce gona da iri, wato da zalunci kenan. Ku ji tsoron Allah, haƙiƙa Allah ta'ala mai tsananin uƙuba ne. Wannan aya ba wai iya aro ta magana a kai ba, duk wani abu da za wani zai amfana da shi ko kuma abin da zai kawo taimakekeniya a kowane babi, wannan aya za a iya kafa hujja da ita, wanda aro shi ma an ka kalli aro taimakekeniya ce, kai ka ba wani ya amfana da abu ya dawo maka da shi, ya ci moriyar abin, ka halasta masa cin moriyar abin da ka mallaka, kuma ya mora, kuma za ka ga in ya da shi yana godiya, wani ma har da ƙarin addu'a bayan ya yi godiyar. Sannan kuma akwai Suratul Ma'un, inda Allah ta'ala yake cewa fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una ma'un. A ciki Allah ya ce su ne waɗanda suke yin riya kuma sun kasance suna hana aro, idan mutum ya zo neman aro suna hana shi. To ashe abin zargi ne a ce kana da abin da zaka ba wa mutum aro ya amfani da shi ya dawo maka da abin, kuma ka tabbatar yadul amini la tadhanu illa bi ta'addi aw tafarid, ka tabbatar amintacce ne, kuma ka tabbatar mabukaci ne, kuma ka tabbatar kana da abin, ba za ka iya bashi kyauta ba, amma za ka iya mallaka masa aro ya ci moriyar arantakar, sannan in ya gama aron kuma ya dawo maka da shi. Sannan akwai hadisi na Imamul Bukhari mai lamba ta 2627, wanda lafazin wannan da za mu karanta na Bukhari ne, da kuma ruwayar Muslim mai lamba ta 2307, wanda ya zo cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qal kana faza'un bil Madinati, wata ran an razana ko an firgita ko an tsorata ko an kaɗu a Madina, wato fasta'aran Nabi sallallahu alaihi wasallam farasan min Abi Talhata, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ari doki daga wajen sahabinsa Abu Talha, sunan yuqalu lahu Almandubu, shi dokin saboda gudunsa ana kiransa Almandubu. Faraki ba sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hau kan wannan dokin. Falamma raja'a, bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya dawo, ƙala sai ya ce ma ra'aina min shay'in, wato abin nan da ya firgita ku ya razana ku har ya sa na aru doki na in je in ga halin da ake ciki, babu komai. Wa in wajadnahu la bahran, kuma yake cewa wannan dokin mun same shi kamar gudunsa kamar teku ne ko idan ruwa ya taso ne. To kaga wannan wato aro ne a nan Annabi alaihi salatu wassalam yayi don ya nuna mana halascin yin aro. Hakanan kuma akwai hadisi Wanda Abu Dawud ya rawaito mai lamba ta 3566, wanda shi ma daga Abi Ya'ala, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, iza atatka rusuli fa'atihim 30 dir'an wa 30 ba'iran. Ya ce idan baƙina sun zo maka ko jakaduna sun zo maka, ka ba su wato rigar yaƙi wacce ake kira sulke, ka ba su guda 30, sannan ka ba su raƙumi guda 30. Qultu ya Rasulallah, a awarun madmuna a awarun mu'addatu? Sai ya ce wannan aro ne abin lamun cewa ko ku aro ne abin dawowa da shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal mu'addatun. Sai ya ce aro ne kuma za mu dawo maka da abinka. To kaga a nan ya nuna mana halascin karɓa aro da kuma yin amfani da aron kuma a dawo da shi. Zo kuma za mu ji sharuɗan karɓa aro. Shi aro yana da sharuɗa guda huɗu. Na farko almu'iru, shi wanda zai ba da aron dole ya zama akwai shi tukunna. Sannan akwai kuma almusta'iru, shi wanda zai karɓi aro, wanda zai ce a bani aron kaza. Sannan akwai al'ariyatu, abin da za a ara ɗin. Sannan kuma akwai asigatu, sigar karɓar aron. Wato shi mai ba da aro da mai karɓar aro da abin da za a ara da kuma sigar da aka karɓi aron da kuma time ɗin da aka sa za a yi amfani da shi a dawo da shi idan wanda ake sa lokaci ne. Misali, lokacin da muka taso a unguwanninmu, mun ga iyayenmu sukan sai abubuwa da dama su aje a gida saboda ko za a buƙaci ara su baya aro. Misali tsani, za ka ga an ajiye tsani, in mutane suna buƙatar tsani za su zo su ara. Akan aje magirbi, a aje diga, a aje kwanon sarki, a aje kurar ɗauko guga daga cikin rijiya, a aje dundurusu, a aje kwanon sarki. Har ma wataran za ka ga an aje diga saboda ko za a buƙaci aro a yi amfani da shi, su manjagara, su shebur, kai har kwanon suya da tukunya da murhu duka za ka ga cewa ƙwaya ɗaya sai ya ishi mutanen unguwa. Yanzu ne za ga kowane gida da ƙaton murhunsu, ko ba kasafai ake amfani da shi ba. Amma idan za a yi babban girki sai a ce a je gidan wane a aro mana tukunya, sai su karɓa su aro su amfani da ita. Su ma can sai su karɓa su aro su amfani da ita. So da haka za ka tarar tukunya ɗaya sai ta ishi unguwa, tsani ɗaya ya ishi unguwa. Sai ka tarar wato a manjagara na kwasa kwata da shebur da manjagara da kwanon sarki da igiya da kura ta ɗauko guga da shi kansa gugan, duk za ka ga cewa waɗannan abubuwa ne da ake ara a yi amfani da su a gida. Kai har ta kai ma irin su allura, su basilla, su kwanon sarki, su abin tsamar nama, kwanon suya da su abin tsamar nama, za ga cewa kowane gida suna arowa daga hannun wani gidan su yi amfani da shi. To wannan duka lokacin ana zaune lafiya ne, akwai mutunci, akwai girmama juna, akwai ƙauna, akwai haƙuri, akwai kuma halaye da ɗabi'o'i managarta waɗanda ake amfani da su. To kun ga wannan ne yasa malamai suka yi ma al'ariyatu babi. Duk manyan littattafan fiƙihu in kana karantawa zaka tara ariyatu tana da babi. Saboda haka ne mun ji siga da kuma mai bayar da aro da mai karɓa aro da abin da za a ara. To akwai abubuwan da shari'a ta yadda a are su, akwai kuma abubuwan da shari'a ba ta yadda a ba da aransu ba. Misali, ba za ka ba mutum aro kofi ya sha giya, ko ka ba shi aron wani abu da zai ci ko ya sha ba wanda za a yi laifi, ko kuma ka ara mutum gidanka zo a yi dusko ko ya kaɗe-kaɗe da raye-raye a yi fitsara. Kaga wannan ba ka ba da aron gidanka a yi wannan ba. Haka ba za ka ba mutum aron abin da zai ji kiɗa da rawa ba, ko ka ba shi aron gida ya saka karuwai, ko kuma ka ba shi aron ƙur'ani ga kafiri, ko kuma wajen da ake sai da abubuwa da suka haramta mutum ya karɓi aro. Kamar yadda ba za ka ba shi haya ba, ba za kuma ka ba shi kyauta in zai yi laifi ba, to haka nan ba za ka ara masa ko ka ara mutum makami, mutum ya ce ba ni aron adda zan je in sari wani, ko ba ni aron takobi, ko ba ni aron bindiga zan harba wani. Duk abin da za a yi laifi da shi to ba za ka ba da aronsa ba, tunda Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan duk abin da ya zama laifi ne ko kuma ya zama akwai abin nan a ciki. To sannan kuma idan mutum ya ari kayan mutane, wajibi ne idan ya gama amfani da kayan, na farko dai ya kiyaye abin, ya amfani da shi a iya inda ya ce zai amfani da shi.
Don wani sai ya aran aro, shi ya karɓi aron abu a gurinka kuma ji shi ma ya je ba da aransa. To wannan malamai suka ce baya halatta a yi aran aro sai idan ya zama cewa ka nemi izinin shi wancan, domin ta yawa shi wajen aron ya amfani da shi fiye da kima, sai abin ya lalace ko kuma abin ya ɓaci. Kamar yanzu misali, ka ce wa mutum ya ara maka motarsa za ka je Katsina, sai kuma shi ya san hanyar Katsina watakila hanya ce, sai kuma ka fasa ka bi hanyar Kaduna. To kaga kun saba akan ya baka aro ne akan ga hanyar da za ka, ga adadin yawan kilomitan da za ka yi, sai kuma ka je ka wato yi amfani da ita ba a inda ya gaya maka ba. To a nan an samu matsala, dole ka biya, dole ka gyara masa. Don watakila hanyar da kace masa za ka bi, shi a gurinsa ya san hanya ce mai kyau, sai da ya ara maka motarsa ko ya ara maka babur ɗinsa, sai kuma ka hau ka je gurin da hanyar ba ta da kyau, inda tayoyi za su iya fashewa ko kuma shaf zai iya lalacewa ko kuma ma mota tana iya shan wahala. Ko kuma kai aro akan mutum ya ara maka mota, za ka ɗauki kaya, ka faɗi kayan kaɗan, sai kuma ka je ka sa kaya da yawa a cikin kayan aron nan, sai ya zama kuma abin ya lalace. To duk wannan kayi sakaci ko kayi ganganci ko kayi abin da bai kamata ba. Da haka ne ya zama wajibi ga mutumin da ya ari abu ya kiyaye abin aron nan, ya kula da shi, sannan kuma ya amfani da shi amfani da ya dace, sannan kuma ya dawo da ita lafiya lau. To shin idan mutum wato ya ari kayan aro, tunda babukan da za mu tattauna na farko suna magana akan menene ma aro ɗin tukunna, me ake kira aro, wanda muka ce shine a baka aron abu ka yi amfani da shi kyauta don kyautata maka da kuma faranta maka rai da kuma taimakekeniya ta addinin musulunci. So sannan na biyu, hukuncin shar'anta yin aro ɗin. Mutum yakan buƙatu zuwa ga amfani da wani abu kuma lokacin shi bai mallake shi ba, ko ba shi da shi, ko ba shi da halin da zai iya ɗaukan haya ya biya kuɗi, ko ba shi da halin da zai siya. To kuma don a sauƙaƙa wa mutane, ko ba zai iya ba da kyautarsa ba, ko ba zai iya yin sadaka da shi ba, to sai aka halasta mutane su bayar da aro. Don haka Allah ya shar'anta ba da aro don biyan buƙatun wanda zai ara ɗin, ta kuma da samun lada ga wanda ya ba da aron, da kuma samun amfani ga ɗan uwansa tare da cewa kuma abinsa yana nan bai lalace ba. Shine babi na biyu. Babu na uku, hukuncin wato shi aron, me hukuncin shi ko hikima da ke cikin yin aro. Shi aro kamar yadda muka shi na ƙulla wata yarjejeniya ce ta kyauta wanda kai niyyar bawa mutum don ka kyautata masa ko don ka kyautata masa. Da haka kowanne daga ciki zai iya fasawa. Za ka ka ba mutum aro kuma ka ce kai na fasa, dawo min da abuna. Sai dai idan ku ka ba shi aron ya fara amfani da shi, misali ka ba mutum aron tsani ya hau sama kuma ka ce a baka tsaninka, to da me zai sauko? Kaga tun da dai haka bari ya hau sama kuma ba za ka ɗauke tsaninka ka ce ka ɗauke abinka ba. Ko ka ba mutum diga sai da ya fara haƙa kuma sai ka ce ya kama abinka. To kaga in dai mutum an riga an ba shi aro kuma sakamakon aron sai ya, ko ka ba mutum aron gida shekara ɗaya, shi kuma sai ya yi wa amarya, sai da kaga za a tare ka ce a kama aronka, to kaga a nan tozarta shi kai ne yi. Ko ka ba mutum aron riga sai da ya sa ya fito angwanci, sai kuma a cikin taro ka ce kai ba ni rigata, to kaga a nan ma kayi ne don ka tozarta shi, tunda daidai lokacin da yake amfani da abin kuma kake cewa a da maka da abinka. Saboda sannan abu na uku shine muka faɗi rukunan, ko abu na huɗu shine rukunan aro, wanda muka ce rukunan aro guda huɗu ne. Akwai almu'iru, akwai almusta'iru, akwai al'ariyatu, akwai asigatu. Wato akwai mai ba da aro, akwai mai karɓa aro, akwai abin da za a ara ɗin, akwai kuma siga karɓa aron. Sannan na biyar, yaushe ne yake zama wato wajibi mutum ya bayar da aro? Mutum yakan wato idan shi wanda zai karɓi aro ya zama yana da tsananin buƙata zuwa ga aron, kuma sannan ya zama larura a gare shi. Kamar misali mutum ana tsananin sanyi, kai kuma kana da riga guda biyu ta sanyi, sai ɗan uwanka ne kuna ɗaki ɗaya ko kuna unguwa ɗaya kuna guri ɗaya ce da Allah ne na ga kai kana da riga guda biyu kuma dukkansu na sanyi kuma da ɗaya kake amfani, ko za ka ara min ɗaya? To kaga wannan bashi aron don ka taimake shi. To kaga a nan wato don ka ceci rai ma ko ka ceci lafiyarsa, za ka iya ara masa wannan riga ya amfani da ita zuwa ƙarshen sanyi, sai kuma ka karɓi abarka. Sannan duk da haka malamai sun ce shi matsala ta wato shida, shi ba da aro ɗin nan yana da sharuɗa kamar guda biyar. Na farko, An takuna al'ainu muntafi'an biha ma'a baqa'iha. Abin da za a ba da aron ya zama abin da za a iya amfani da shi ne kuma yana nan. Idan abin da za a cinye ne, ba za ka ce a ramin wato shinkafa ba, tunda shinkafa cinye ta za ka yi, sai dai bashi kenan. Da abin aro shine abin da za ka yi amfani da shi kuma abin yana nan. Kamar keke, kamar babur, kamar mota, kamar abubuwan da muka kawo su teburi, su kwanan sarki, su igiya, su guga da sauran abubuwa da za a yi amfani da su a dawo da su, to shine aro. In ku abin da za a cinye ne, to wannan ya zama kuma rance, tunda shi sai dai a da maka da kwatankwacinsa, shine in an yi rance a da maka da kwatankwacinsa. Sanar da biyu, ya zama amfanin da za a yi da shi, sharaɗi na biyu, ya zama amfanin wanda shari'a ta halatta ne, ba saɓan Allah za a yi ba, ba laifi za a yi da abin da ka bayar ba. Idan abin da ka bayar ya zama laifi za a yi da shi ko ta ɓarna za a yi da shi, to a nan bai kamata kai kuma ka bayar ba. Sannan na uku, ya zama shi wanda zai ba da aron dama wanda ya cancanci ya bayar da aro ne, wato ba yaro ne kankani ba, ba ko mahaukaci ba ne, ba kuma wanda yake hankalinsa ya zautu ba ne, domin kai je ya ba da aro kuma bai ma san ya bayar ɗin ba. Bai zama cewa wanda shari'a ta yadda ya tasarrufi da dukiya ne, domin ba da aro ba da wani abin da ka mallaka ne ga wani ya amfani da shi. To kaga dole sai ka yarda da mutumin, sai akwai amana tsakaninku, sai ka yarda da mutuncinsa, sai kuma kai kaga cewa baka da buƙata a lokacin da zaka bayar da aron. Sannan na huɗu, ya zamo cewa kai da zaka ba da aron, to abin da zaka bayar da aron naka ne, ko kuma abin da aka yi maka izini ka bayar da aro ne. Kar ka zo ka ba da aron kayan wani, ba za ka ɗauki kayan wani da kai baka mallaka ba kuma ka ba wani aro. Dole ya zama cewa abin da za ka ba da aron nan mallakar ka ne. Sannan na biyar, ya zama cewa shi kuma wanda za a ba wa aron, shi ba wanda ya cancanci a ba shi aro ne, kuma an ba shi aron zai yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. To a irin wannan su ne sharuɗa guda biyar wanda in za a ba da aro sai an lura da su. Rashin ɗaya daga ciki zai iya ɓata wato wannan mas'ala ta aro. Sannan sai abin da ya zama haramun a ba da aransa, shine mas'ala ta bakwai. Ya halatta mutum ya ba da aron abin da zai amfani da shi, amma wanda zai yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Idan misali ya zama kayan kiɗa ne ko kayan rawa, ko kuma wasu dabbobi ne waɗanda za a yi amfani da su ba ta hanyar da ta dace ba, ko kuma mutum zai bayar da ayan kofuna ne a je a sha giya, ko kuma zai bayar da kayan kiɗa a je a saurari kiɗa, ko kuma zai bayar da aron gida a je a yi karuwanci, ko ya ba mutum aron gida ya kai karuwa, ko kuma ya ɗauki Ƙur'ani ya ba kafiri, ko wasu abubuwa irin waɗanda suke akwai laifuffuka a ciki. To a irin wannan lokacin haramun ne ka ba da aron kayanka a yi amfani da shi wajen aikata laifi da saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan matsala ta takwas, kiyaye kayan aron da aka baka. Wajibi ne ga wanda ya ari kaya ya kiyaye kayan da ya ara, kuma ya tsaya ya tabbatar cewa ba a tozarta abin ba, domin wani in ya ari mota ya gabata sa bace sai ya ta kwabo, ya ta guje-guje, ya ta faɗawa ramuka. Kai da aka taimaka maka aka baka aro, kuma sai ka je ka kashe wa mutum abin aron da ya baka, to wannan ba mutunci a ciki. Inda har ya yadda i aminta da kai, ya gamsu da kai, ya baka aro, to ya kamata kai amfani da abin kama kai ka mallake shi. Shi yasa ma a wajen aron littafi wani ya ce wai in ka ba da aron littafi to kai mahaukaci ne, wanda ya da shi kuma wawa ne. Idza sta'arta kitabi lintifa'i bihi fa fazli hibzan ka anta tamlikuhu, wa idan tafa'ata bihi farduduhu li saliman laula makafatu khatmil ilmi lam tarahu. Akwai wanda shi baya ba da aron littafi, akwai kuma wanda aka bashi aron littafi shikenan littafin ya tafi. Ni kaina zaman san adadin littafan da na ba da aro ba, ban ma san sunan wanda na ba ba, wanda kuma na ba din sun sani kuma sun ƙi su da shi. To kaga shi yasa wata ran ake cewa yi amfani da shi a nan ka ajiye shi, ba za a baka aro ba. To musamman masu littafi, wannan wasu malaman suna ga ba da aron littafi bai kamata ka ba da aron littafi ba, wasu kuma suna ga a'a, in ka yarda da mutum zai je ya dawo da shi, kuma akwai littafi da zai rubuta ya sa hannu. Yanzu akwai littafan da ina nan da su duk sun zama aftari, wani ya ari na farko, wani ya ari na tsakiya, wani ya ari na ƙarshe. Sai na duba littafin raina ya taɓaci, kuma na ma manta saboda shekaru da lokacin da aka ɗauka, waɗanda na ba aron ma na manta su waye. Ni ma kuma akwai wanda na aro nasa, ni ma kuma yana nan, ni ma yanzu ban mayar masa ba. Wani littafin sai ga kana kallo fa sai ka ƙi maiwa da mutum, shi ma sai ƙi dama da shi. Sai wata ran an haɗu sai ka ga ga naka, shi ma ya ga ga nasa. To sai a ga yadda za a yi. To irin aro akwai aron da kake yi baka mai da shi ba, akwai aron da ake baka kai kuma ka ƙi dawowa da shi. To irin wannan duka da muke yi bai dace ba. Ya kamata idan an ari abu an yi amfani da shi ka mayar, kai ma kuma a mayar maka da abin da aka ara.
To shin za a iya ramuwa ko a biya abin da aka ara ya ɓata? Shine mas'ala ta tara. Wajibi ne ga wanda ya aro ya kiyaye abin da ya ara kuma ya kyakkyawan mu'amala da shi. Amma idan abin da aka ara ɗin nan sai ya zama ya lalace ko ya ɓata, to a nan wasu malamai suna ga cewa lallai sai ka biya. Wasu kuma suka ce a'a, sai idan an duba an ga sakaci kai ko kuma ganganci kai ko kuma mugunta kai, ƙeta kai masa abin ya lalace. Domin an ce hannun da aka bayar, hannun karɓa, hannun dawowa. A gagani alal yadi ma akhazat hatta tu'addiyahu. Hannu abin da ya karɓa yana nan wajibi a kansa sai ya dawo da shi. Don haka malamai suna ga idan akwai sakaci ko akwai ganganci ko akwai ƙeta wajen amfani da abin, kaga an lalata maka kuma ka duba kaga ƙeta ce ta jawo ko kuma wato, to zaka iya cewa a biya ka. Musamman kuma ƙeta aka yi maka ko don ƙeta aka karɓa. Saboda wancan hadisin da muka faɗa, Annabi alaihi salatu wassalam da ya karɓi aron wancan sulke guda 30 da raƙuma guda 30, mai abin ya ce lamuni ne ko aro ne da za a dawo da shi? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce aro ne da za a dawo da shi. Mas'ala ta 10 shine bambanci tsakanin aro da kuma ajiya. Wasu ba sa bambanci tsakanin aro da ajiya. Sai mutum ya karɓi ajiya sai kuma ya je dinga amfani da shi. To shi ajiya amana ce da yarda. Wanda ya baka ajiya ya yarda da kai ne. Yanzu ma yasa mutane sun daina bada ajiya, sai dai a kai banki a ajiye ko ajiya ajiye a wata hukuma, saboda wani in ka bashi ajiya sai kuma ya zo ma ce ba naka bane, ai ta rigima. To shi yasa akwai bambanci tsakanin ajiya da aro. Shi ajiya wato mutum ne ya baka wani abu da ya baka ka ajiye, da haka ajiya ba za ka yi amfani da ajiya ba. Shi ku aro ya baka ne kai ka amfana da abin, ka yi amfani da abin. Shi kuma ajiya ungo ajiye mun, zaka ba zara ba zago, ba gara ba zago. To don haka wannan shine bambanci tsakanin su. Wancan an baka don ka yi amfani da shi, wancan kuma an baka domin ka ajiye ne. Su sannan na 11, shin za a iya baka aro kai kuma ka ba wani aron abin da aka baka aro, wato aron aro? To wasu malamai sun ce kai da aka ba wa aro za ka iya amfani da abin a matsayin kai kai amfani da shi, ko kuma wanda zai tsaya a matsayinka. Misali, diga ka aro don ka ba wa mai aiki ya zo ya aiki, shi kuma da ya tashi sai karya digar. To sai mutum ya ce shi ko ba a yadda ba, ashe wani mai ƙarfi shi ya kalle ka ne ya gan ka ɗan mutsili haka, ya san ba ka iya karya digar nan ba, kuma da ka ara sai ka ba masu aiki su kuma, ko kuma ka ce masa kwata za a yashe, sai kuma ya je ga ana saran dutse da shi ya kaifin ya dakushe. To kaga anan mutum zai iya cewa to ka yi masa aiki da shi fiye da yadda ya kamata, ko ka ba wanda bai yi aiki da shi yadda ya kamata ba. To a nan gurin malamai suna ga cewa za ka iya wato biya, tunda ba za ka ari abu kai don kai amfani da shi ko wanda zai tsaya a matsayin kai amfani da shi, to baya halatta kuma ka ba da rancen wannan aron, ko ka ba da jinginar wannan aron, ko kuma kai ka ba da ƙodagon wannan, wato kai ka karɓa aro amma kai sai ka je ka ce wani ya baka kuɗi ya amfani da shi, kaga kamar ka ba da hayar kayan aro. To wannan kaga ta'adi ne da wuce gona da iri, ka karɓi aro kuma ka je ka ba da hayar aron. To sannan kuma ana samun wasu lokuta a harka aro sai mutum ya je ya sarrafa shi ba yadda ya kamata ba, kuma har abin ko ya lalace, kamar yadda muka ce an samu irin wannan, to wajibi ne mutum ya biya. Sai kuma hukuncin mayar da kayan aro. Wanda ya aro to ya kyautata maka ne, kai da ka ara, kai kuma wajibi ne idan ka gama abin nan ka dawo masa da abinsa kamar yadda wato ya ara. Baya halatta ka yi aro, ka yi amfani da abu bayan ka ara sannan kuma ka ƙi dawowa da shi, ko kuma ka zo ka ce sam kai baka ma ara ba. To wannan ha'inci ne kuma saɓo ne. Sannan in an samu saɓani tsakanin mai bada aro da mai karɓa, wataran za a samu mutum ya ari wani abu sai ya dawo da wani abu ba shi ba, ya karɓi, ya ari babba ya dawo da ƙarami, ko ya ari mai kyau ya dawo da mara kyau, ko ya ari original ya kawo maka ɗan jabi ya ce shine naka shi ya ara, ko ya are shi da kyansa ya dawo maka da shi ya lalata maka shi. To in an samu saɓani akan wato ainihin matsala wa irin wannan, to wani abin fa sai an jingine ma da kotu.
Wani abin kuma mutum sai dai ya karɓa ya bawa Allah, tunda ka riga ka aminta da mutum kuma ya nuna maka shi ba amintacce ba ne. Sannan kuma ana iya samu a ƙulla yarjejeniya tsakanin mai aro da wanda za a ba aro. Shi dama mun ce bambancin aro da kuma abin da ba aro ba ne, wato ajiya ne ko kuma bashi ne ko rance, suna da bambanci. Mun ce idan abin da za a yi amfani da shi a dawo da shi, shi ake kira aro. Abin da kuma cinye shi za a yi, mutum ya zo ya ce ba zai ce ba ni aron shinkafa buhu ɗaya ba, sai dai ce ba ni rancen shinkafa buhu ɗaya, ni ma na tashi in dawo maka da shinkafa buhu ɗaya. Amma aro shine abin da za a yi amfani da shi, abin yana nan, moriyar kaɗai za a ci a dawo da shi. To kuma mun ji cewa idan an samu saɓani tsakanin mai aro da wanda aka ara, to za a samu wataran kuma za a yi aro da shaida ma da rubutu in babban aro ne. Wataran kuma za ka ba mutum aro. Shi yasa mutane da yawa ba sa son su ba mutane aron gida, saboda mas'alar aro ba ta cikin tsarin mulki sosai. Abinda aka shina, ko ka ba mutum haya ko ka ba shi kyauta ko wani abu. To shi yasa yanzu ka sa mutum aro a gidanka ya ƙi tashi, to sai ka rasa yadda za ka fidda shi. To in ka je kotu misali ko ka kira lauyoyi, za su ce maka to ai ina takardar yarjejeniya da kuka yi. Shi yasa ko za ka ba mutum aro in dai na gida ne, to a yi a rubuce, ko ka kira shi haya ko ka kira shi wani abu, sai a yi kamar ya biya ka a rubuta. In aka yi kamar ya biya ka a rubuta, zuwa shekara 2 3 zai tashi, to kaga kana da takardar da zaka iya tashinsa. Amma in ka ce mutum je ka zauna aro ba wata takarda, to in ya tashi maka tsiya sai ya ki tashi. In ka kai shi kotu kuma alƙalai a ce ina takardar yarjejeniyar da kuka yi, zai tashi. Tunda baka sa masa ranar tashi ba, sai a ta jan shari'ar, a ta wasa da ita har ya zama cewa ya kwashe shekaru a gurin ba tare da ya tashi ba. To kun ga wannan ana samun saɓani tsakanin wani ya aro sai ya ji daɗin aron kuma sai ya ki dawowa da shi. Bisa Allah ta'ala ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Lalle Allah ta'ala yana umarta ku da kuma yi da amanoni ga waɗanda suke ma'abotansu, kuma in za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Haƙiƙa Allah ta'ala madalla da abin da yake muku gargaɗi da shi, kuma haƙiƙa Allah ta'ala ya kasance ya tabbata mai ji ne kuma mai gani ne. Akwai wani mutum da ya karɓi kuɗi a hannun wani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu kissar a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Ya sauka a wani gari, sai buƙatar kuɗi ta same shi, kuma shi bai san kowa a garin ba. Saboda haka sai ya sauka gidan wani mutum da ya ga alamar mutumin kirki ne. Ya ce masa ba ni aron dinare 1000. Wannan dinare durbin fa kamar yanzu ka ce miliyan 97 ne, daidai yake da dinare 1000. Baka san mutum ba, bai san ka ba, ba rubutu ba takarda, kawai faɗo maka gida ya ce ranta mun miliyan 100. Ya ce to waye shaida, waye kuma mai lamuni, in baka kawo min ba wa zan kama? Ya ce Allah ne shaida kuma Allah ne mai lamuni. Shi ko mutumin shi ma ko kasada ya ko imaninsa ne ya kai, ya ce to shi kenan ga kuɗin. Ya ɗauka ya bashi akan zai damar da shi rana kaza lokaci kaza. Ya bashi kuɗi bai san shi ba, shi kuma ya karɓa ya tafiyarsa. Bayan ya je ya amfani da kuɗin ya je garinsu, sai ya ranar da ya sanya zai dawo da kuɗin kuma sai ya rasa jirgin ruwa. Kuma akwai tsakaninsu, akwai teku tsakaninsu, tsakanin wannan garin da wannan garin akwai ruwa da dole sai ka hawo jirgin ruwa za ka tsallako ka zo nan garin. To sai zama ranar da ya alkawarin zai kawo masa, shi kuma ya zo bakin teku yana jiransa, shi kuma a ranar wata jaraba ta Allah sai ya rasa jirgin ruwan da zai tsallako da shi. To shi kuma yana tsoron wancan mutumin da iyadda Allah ya zama mai lamuni, Allah ya zama shaida, kada ya ga yau ɗin nan ta rana ta faɗi ba a kama kuɗinsa ba. Sai ya ɗauko katako, tunda katako baya nutsewa a cikin ruwa, sai ya ɗauko kuɗin nan ya kulle su a jikin wato tsimma. Ya ce ya Allah, yau na karɓi, yau muka yi alkawari da mai kuɗin nan zan kai masa, kuma na san yana can yana jira na, ni kuma gashi na rasa jirgin ruwa. Allah, yadda ka zama kai ne shaida, kai ne mai lamuni akan kuɗin nan, to Allah ka kai masa kuɗinsa. Sai ya ɗaure wannan kuɗi a jikin katako, ya angiza katakon, ruwa ya ja katakon ya tafi da shi. To shi ma a nan ya yi wani abin mamaki, wato imaninsa da yardarsa da Allah ya kai cewa Zai iya tura kuɗi a kan ruwa ba tare da kowa ba, kuma yana jin Allah zai kai kuɗin nan. Kuma abin mamaki, sai Allah ya amsa masa wannan addu'a. Shi wancan yana bakin ruwa yana jira, shi kuma yana nan ya tura jirgin ruwa, ya tura wannan katako, katako kuma igiyar ruwa ta ja shi yana ta tafiya. Shi kuma ya ga har rana za ta faɗi bai ga alamar jirgi ya zo da mutumin ya kawo masa kuɗi ba. Sai ya haƙura zai tafi gida. To sai ya hango wani katako, iska ruwa tana kaɗo shi, tana kaɗo shi. Sai ce to maimakon zaman da na ta yi, na ta jira in tafi a banza, bari na ɗauko wannan katakon na kai shi gida ko iyalai sa samu katakon da zai amfani da shi. Katako yana zuwa sai ya ga ɗauri a jikin katakon haka, sai ya kwance kawai, sai ya ga kuɗi na zubowa. Ya ƙirga ya ga dinare 1000. To shi bai sanya aka yi ba, ya dai ga katako, sai ya je ya ajiye wannan dinare 1000, ya kulle shi a jikin tsimman da ya gan shi ajiye. Shi kuma wancan duk da ya roƙi Allah cewa ya isa wa da mutumin nan kuɗinsa a wannan ranar da suka yi alkawari, to amma ba shi da tabbas Allah ya amshi roƙonsa kuɗin nan sun je ko kuma. Sai sake ƙirgo dinare 1000 da ya samu jirgi, ya tsallako teku, ya zo ya samu mutumin a gida, ya ce ni ne mutumin nan da na ranci dinare 1000, ka ce waye shaida ta? Na ce Allah. Ka ce waye mai lamuni? Na ce Allah. To ranar da muka yi alkawari da kai na nemi jirgin ruwa akan ya tsallako da ni kama kuɗinka, amma ranar ban samu jirgi ba. To sai na samu katako na fafare shi, na zuba kuɗin, na ɓulle da tsimma, na turo katakon. To katakon nan in ya zo ka same shi, to wannan kuɗin da ka gani a ciki dinare 1000 ni ne na turo maka da su. In ko baka ga wancan ba, to ga wani dinare 1000 na zo maka da shi. Wato da yake shi ma wancan mutumin mai amana ne, sai ya ce eh lalle na ga katako da dinare 1000. Hakan wani ne yanzu shi ma zai iya nuna rashin amana, ya ce to kai banda mahaukaci ne kai, ni da na karɓi kuɗi hannu da hannu sai ka je kuma kai ka ɗaure a wani katako, to katako yana magana ne? Ni ban gani ba. Zai iya yin haka. Da haka ma ake ganin to a cikinsu wane ne ma ya fi amana ne? Da shi wannan da ya karɓi dinare 1000 wajen miliyan 100 kuɗin Najeriya ba tare da shaida ba, ba tare da an san shi ba, ba tare da lamuni ba, kuma ya je ya dawo da kuɗin. Sannan da kuma shi wannan da kuɗin suka zo masa ba ta hanyar hannu da hannu ba, amma kuma ya tabbatar kuɗin nan ya same su ba tare da ya yi inkari don a ƙara masa wasu ba. Da haka aka ce dukkaninsu waɗannan sun nuna mutane ne masu amana tsakanin mai karɓa da tsakanin mai bayarwa, duk sun nuna mutanen kirki ne su kuma sun san abin da suke yi. Yanzu matsalar mu shine mutane ma sun daina ba da aron. Yanzu kusan in ba a ƙauyuka ba inda an san adadin yawan mutanen ko a cikin gida ɗaya, an daina ba da aro. Tunda a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam an yi wata mata da in za ta biki sai ta ce dan Allah ara min sarƙarki da ɗan kunnenki in sa. In aka ba ta aron sarƙa da ɗan kunnen nan ta sa ta yi amfani da shi, kuma ta dawo ta ce ita bata gan shi ba ko ita ba a bata ba, ta yi inkari, ta tsaya tsayin daka. Handa a ƙarshe matan nan saboda cin amana ta dinga wa mutane sai da aka yanke mata hannu. Ƙarshe aka yanke mata hannu. To kun ga duk wanda ya san akwai kayan aron mutane a hannunsa ya mai musu da abinsa. Wani ya baka aro ya manta, wani ya baka aro ya mutu, wani ya baka aro ko ka karɓi aro a hannunsa baka ganinsa, wani kuma ka bashi aro shi ka daina ganinsa ya daina ganinka, wani kuma ya san abin aron ya ma halaka abin aron, wani kuma ya yi inkarin abin aron har shi mai abin aron ya yi Allah ya isa ya ban masa. To duk waɗannan abubuwa tunda mu'amala ce da addini ya ce a yi, to kuma lalle sai an tantance mutane a kai. Domin Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah, kada ku ci amanar amanoni da aka danka muku alhalin kuna sane cewa wannan abin amana ne ta hanyar ajiya, ko amana ne ta hanyar aro, ko amana ne ta hanyar bashi, ko amana ne ta hanyar tallafi, ko kuma wani abu da ya haɗa ku hulɗa da mutum, ka zalunce shi, ka cuce shi, ka cinye masa haƙƙi. Wannan ba ɗabi'a ce ta mai imani ba, ko ba ɗabi'a ce ta addinin musulunci ba. Saboda haka kun ji yau tattaunawar mu akan matsala ce ta ɗaukan aro da ba da aro da amfani da aro da kuma yadda harka aro take. Saboda haka za mu buɗe layi domin mu ji daga masu sauraronmu akan wanda ya taɓa ɗaukan aro da kuma wanda aka ba shi aro da wanda yake ba da aro, da kuma shin yanzu ana ma yin harkar aron ko ma an daina ne.
In an daina, ko me ya jawo da ana ba da aro kuma ana amfani da aron ana dawa da shi, yanzu kuma an shiga wani yanayi da mutane sun daina ba da aro saboda halin da mutane suka tsinci kansu a ciki na rashin amana da rashin gaskiya a wasu lokutan, da kuma ma daina buƙatar aron. Saboda yanzu gidaje ma yadda ake yin su, kusan an rarraba maƙotakan ma, kowa ya yi gate, ya yi ƙyaure, ya sa mai gadi, ya sa kare, ya kulle gidansa, ba ma mai shiga balle wani ya je ma neman aro. Assalamu alaikum.
Wa aminu alaikum salam.
Sannu, kina lafiya?
Ya wuni malam?
Lafiya lau, Alhamdulillah, ya gida?
Kalau. Lafiya alhamdulillah, muna tare da wannan program din yau kuma na aro da bayarwa.
Ok, eh lalle, to daga ina kike?
Wallahi. Na'am, daga jihar Yobe, Nguru.
Ok, daga Nguru kike?
Jihar Yobe, eh.
To me sunanki?
Malama Harira.
Malama Harira.
Eh.
Malama fiƙiu ce ko malamar hadisi?
Malamar yan Naziri ne.
Ok, Allah sarki. To Malama Harira, kin jiya muna magana akan magana aro.
Eh malam.
To me zaki ce?
Gaskiya malam, yanzu aro yanzu sai ka yiwu ka bada aro ma kuma gaskiya mutum ya ki alkinta maka, shi yasa wani lokaci kuma sai ka ma hana. To malam, me amfanin hanawan? Akwai illa ko wani lokaci ka san mutum ba zai alkinta maka abinka ba.
A yanzu kin san yanzu musamman aran Aran biro ma ni yanzu in ba cira hannun kai ba, da wuya mutum ya ari biro ya dawo maka da shi.
Za ka iya bayarwa kuma. Haka ne malam.
To in ka ga cewa wanda za
Ba wai hanawan ake yi ba kai tsaye, matsalan da yake biyo baya ne malam yake sa hanawa.
ake gudu ba, gaskiya ne.
In ka yi kuma ba za ka kuma ba gaskiya.
Gaskiya ne. To in dai ka san wanda zaka ba din wanda ya cancanci a bashi ne kuma ka tabbatar zai kula maka da shi, to sai ka bashi. In kuwa ka san mutum ba zai dawo maka da shi ba ko ba zai kula maka da shi ba, sai ka fito ka gaya masa gaskiya cewa ni gaskiya ba zan baka aro na ba, domin na taɓa baka ko na taɓa bayarwa aka yi mun ba daidai ba.
Eh, haka ne. Eh. Malam, ko makusancinka ne sosai?
E to ai kuma ma kusancinka rashin ba da aron kuma sai ya haddasa gaba.
Haka ne malam.
Don wata ran zai iya cewa yanzu wata za ta iya cewa duk kina ji, wata za ta iya
To malam, ai akwai wani in ka bayar sai ya yi shekara shekara da shekaru ma ba za a da maka da shi ba. Misali aron kamar na kuɗi.
wannan bashi kenan kuma ai.
Eh, bashi kenan.
Bambancin bashi da aro, shi aro mun ce duk abin da za a kashe a dawo maka da kwatankwacinsa, wannan ana kiransa bashi. Wanda kuma amfani za a yi da abin a dawo da shi, to shine aro.
Eh,
Suna da bambanci.
Haka. Eh, gaskiya ne, suna da bambanci.
To yanzu wani kina da alaka da ita, yanzu ta zo neman aro gurin ki kika hana ta, ce yanzu duk alaka mu da Malama Harira amma na nemi aro ta hana ni, to wallahi ni ma duk sanda Allah ya kawo min abu na ba zan bata ba.
Eh, haka ne.
Kin ga ba sa aka ci ba sai gaba ku, musamman ku mata da ba ku rabo da ƙananan magana.
Eh, wannan yana faruwa, haka ne ba shakka.
Wannan sai ya zama ya hadda
Haka ne malam, wata aro ma na sai ka ga aro soso ma, sai ka ga an zo soson wanke wanke ma an zo neman aro, kuma in ka aika gobe ai ta nema a ce ba a ganta ba.
Me ake aron ba a gani ba?
Kayan aiki misali.
Ok, na gida ba?
Na gida, eh.
To yanzu dai nasiha zami.
A ramin wuƙa, a ramin kaza malam, sai ka ga kuma ka je ka nema kuma a ce an nema ba a samu ba. Wallahi ai haƙuri, yara ne suka yi, mun duba ba mu samu ba. Gobe kuma aka aiko kuma kaga ai ka wani ba za ka bayar ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To gaskiya haka ne.
To ba komai, Allah ya tabbatar da alheri.
To malam, muna yi wa malam fatan alkhairi, malam, Allah ya ƙara lafiya da mu.
To mun gode. To mun gode Malama Harira. Amin, amin, amin. Alo? To wannan daga Qatar ne na ga. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu.
Alaikum. Wace ce daga ina?
Zulaihat ce daga Azare.
Zulaihat.
Wa alaikum salam.
To Zulaihat, kina ji ana magana aro, kin taba aro baki mai da shi ba? Alo? To Zulaihat ta tafi. Alo? To Zulaihat daga Azare. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce? Ki dan daga murya. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne?
Malam.
Eh, sannu, kana lafiya?
Lafiya, gajiya.
Waye daga ina?
Eh, kana magana da Abubakar Sadiq ne daga Gombe.
To Abubakar.
Na'am malam.
Yawwa, muna magana akan aro.
Na'am.
Muna magana akan aro, Abubakar, aro, kayan aro, ka taɓa aron kaya baka mai da shi ba?
Eh malam, na ba nasa ɗan ƙarin bayani akan aro, na karɓi aron kayan wani ne.
Eh.
Sai aka samu aron kuma bai baya gari, kuma inda yake gaskiya ya nisa.
Baka san gidansu ba?
Eh, gaskiya ban san gidansu ba.
To ina kuka haɗu da shi?
Eh, mu aiki a makaranta ne.
Me ka ara?
Na karɓi aron kuɗin shi ne.
Ka san dama makaranta akan yi aran tawul, aran risho, aran bairo, aran littafi, aran abin nan duk, sai kaga an watse daga makaranta, mafi yawa ba a mayarwa da juna kayayyakin aron ba.
Eh, haka ne, wannan haka ne.
Eh, nawa ne kuɗin?
Eh, 2,500 ne nawa.
To in baka same shi ba sai kai sadaka da 2,500 cewa Allah ya kai masa ladan.
Ok, to in kira 2,500 ne?
Eh, ka ba da sadaka ba.
Ok, shi dukan zan bayar ko kuma zan rinka a hankali a hankali?
A ba a karan makala, yanzu 2,500 ma sai ka ba wani a hankali a hankali, shi a hankali a hankali ya baka.
Ok, to shi ke mu, na gode, Allah ya
Yauwa, to amin amin, gani Abubakar. To dama a makarantu aka fi samun irin wannan, musamman makarantun kwana.
Yana samu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Ina gajiya.
Lafiya kalau, waye daga ina?
Daga Zamfara ne.
To waye daga ina daga Zamfaran?
Ishakan daga Zamfara.
To Ishaqa.
Tambaya ta ita ce malam, me hukuncin da Allah wanda ya sai da kare?
Ka san abin da ake magana akai yau?
A'a.
Ana magana akan aro ne. Kai kuma kana magana akan sai da kare. Aro ake magana akan karɓa aro ko ba da aro, ka taɓa aron kayan wani baka dama da shi ba, ko wani ya taɓa aron kayan ka bai dawo maka da shi ba. Kana ji na, Ishaqa?
Eh malam, ina jin.
Yauwa, ka taɓa aron kayan wani baka kawo masa ba, ko wani ya taɓa aron kayan ka bai dawo maka da shi ba.
Eh malam, duk wani ya dai taɓa aron kana bai dawo mun da shi ba.
Kaifa? Me aka aron ba a dawo maka da shi ba?
A'a, ba dawo mun da shi ba.
Me aka ara?
Talkani.
Me tantani? Ok, ta kai silifa ba sai ka yafe mutum ba, na ɗauka ma wani abin arziki ne. Silifa, Ishaqa. Alo?
Eh malam, su aka ara.
Eh, shine nace ai sai ka yafe masa tunda silifa ai ba wani abu ne mai tsada ba.
To amma malam, na dai ji zahin abun, kawai dai na ƙyale.
Akwai zafi kan ko kankanta, ko da allura ce mutum ya ara ya ƙida maka da ita, akwai zafi. Amma dai sai ka yafe masa tunda yanzu Allah ya hore maka fiye da silifa.
To malam, na gode malam.
To amin amin. To shi Ishaqa daga Zamfara yana magana akan hukuncin sai da kare. Muka ce masa yau ba akan wannan muke magana ba, akan aro ne. Kuma ya ce shi bai karɓi aro ba, amma ya taɓa ba da aron silifa ba a damar da shi ba. Kuma wai ba wai silifan ne ya masa ciwo ba, yadda aka aran aka ƙida masa da shi shine yake masa ciwo. Amma yanzu mun roƙe shi da ya yafe wanda ya ari silifan, kai kuma da ka ari silifan Ishaqa daga Zamfara, ka ji mun nemi a yafe maka. Alo? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce? Da wa muke magana? To, a nan ba a same ta ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Wace ce daga ina?
Munibat ce daga Daura.
Farida?
Munibat.
Munirat?
Munibat.
Munifat?
Munibat.
Bat, pat, pat ko bat?
Munibat.
Ok, Munifab.
Munibat.
Ok, Munibat. To Munibat, kina ji muna magana akan aro, kin taɓa karɓa aro ko kin ba da aro ba da miki da shi ba?
A'a malam, sai dai a gida irin za a aiko a ce daga makwabta ana mana rariya ko wani abu irin su su ɓata.
Sai kuka daina bayarwa?
A'a, ina badawa dai saboda ana
Gaskiya. To yanzu wace shawara zaki ba wa mutanen da suke aro ba sa dawowa da shi?
Gaskiya ya kamata duk mutanen da suke aran abu, to ya kamata yana da kyau su maida saboda gobe in suna da buƙatar aro za a ara musu kuma za su ji daɗi.
Gaskiya. To ke yanzu idan mutum ya ari kayanki bai dawo da shi ba, in ya sake zuwa aro zaki ba shi?
Eh, zan iya bashi, amma sai in faɗa mashi ya maido saboda nan gaba shi ma idan ya zo, idan ya aika ba za a hana shi ba.
Eh, to kin kyauta, Allah miki albarka mun ifan.
Amin, na gode.
To shukuran. Kaga ita ta ce ana aran kayansu kuma ba a dawo da shi ba, amma duk da haka ba sa daina bayarwa. Kuma ta ce ita idan ka ari kayanta baka dawo da shi ba, in ka sake dawowa za ta baka, amma za ta yi maka gargaɗi don Allah ka dawo da shi. To mun gode yar Daura. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malama Fatima ce daga Bauchi.
Malamawa?
Malama Fatima.
Ok, Malama Fatima ce daga Bauchi?
Eh, daga Bauchi.
To malama mece ce ke?
Hello?
Malama mece ce? Wa alaikum salam. Malama Fatima.
Malama Fatima ce daga Bauchi.
Eh, na ce malaman mece ce ke, ta Ƙur'ani ko ta hadisi ko ta fiƙihu ko ta boko?
To ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya, to kuma kika sa kanki malama?
To, ba laifi dai, akwai na Kur'anin kaɗan.
A to malama ce. To Malama Fatima, kin ji muna magana akan aro. Yanzu an daina kusan ba da aro ko karɓa aro saboda mutane yanzu ba irin na da ba. Da za a ari abinka a da maka da shi.
Eh.
Yanzu ko mutane da yawa masu ba da aro suna complain cewa in sun ba da aro, wanda ya aron ya ci moriyar abin kuma sai ki dawowa da shi.
Eh.
To ke a ciki a wanne kika taɓa tsintar kanki a cikin wanda kika bayan ne ba a dawo miki da shi ba, ko wacce kika karɓa ce biki dawo da shi ba ke?
Gaskiya malam, duka hakan ya kasance, amma ni yanzu abin da ya fi damuna, akwai lokacin da aka yi gobara a anguwanmu, maƙwabtanmu suka yi gobara. To sai randan su ya zo gidanmu, an zo ana ɗiban ruwa ne da randan.
Na gane.
To gaskiya ba mu gane cewa nasu ba ne sai daga baya. Bayan mun yi ta amfani da shi, mun rasa mai randan, muka ajiye, muka yi ta ajiya. To gaba ɗaya ma sai muka ɗauka kan cewa mai gidan ne na nashi ne, yana na aiki ne aka ajiye. Mu kuma sai muka yi ta amfani da shi. To sai daga baya muka gane cewa nasu ne. To malam, yanzu yaya za mu yi kenan?
A'a, to kun gaya musu?
Kuma bayan har randan ma gaskiya ya mutu yanzu.
A to kun gaya musu?
A'a, gaskiya yanzu ai sun bar anguwanmu ne.
Abin da za ku yi yanzu, tunda su watakila ba su yafe rumfan randan nan ba.
Eh.
Abin da za ku yi, ku tambaya nawa ne kuɗin randa mai girma kamar wannan. Idan kun gano kuɗinta sai ku yau sadaka da kuɗin, Allah kai musu ladan.
Ok, to shi
Eh, to kin ga an riga an warware kenan. To wanne ne kuma wanda ke kuma kika ba ba da miki da shi ba?
Malam, ai da yawa irin su, kamar su kayan aikin gida haka.
Kamar me da me?
Ko kula ne ma mutum zai aika da abinci.
Kwarai, kula mu ma kwanan nan tamu ta ɓata.
Ba, eh.
Mu ma kwanan nan kulan mu ta ɓata. To ba komai. To yanzu za ki ci gaba da ba da aro ko kin daina?
Gaskiya muna bayarwa, amma gaskiya muna taka tsantsan, muna sa ido.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To kun kyauta. To malama Fatima, mun gode.
Yawwa, ma na gode.
Eh, to Allah ya albarka. Amin, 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 amin. To kun ji Malama Fatima daga Bauchi ta ce an taɓa yin gobara a wani gida, sai aka shigo da randar makota ɗin gidan a matsayin aro. To kuma suka yi ta amfani da randar, ba su ma san ta can gidan ba ne, har kade randa ta mutu, kuma waɗannan mutane sun tashi, ko ba san inda za su samu mutane masu randan nan ba. Shine na ba su shawara a kansu nemi kuɗin randar su yi sadaka da shi. Dama ko ka ba mutum kuɗinsa a hannu ko ka yi masa sadaka da shi ya samu lada. To shine muka ba ta shawara. Sannan kuma ta ce ita tana ba da aro ba a dawo mata da shi, amma duk da haka bata daina ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, kina lafiya? Wace ce?
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Wa alaikum assalam. Hello.
Ina jinki, wace ce daga ina?
Maryam ce.
Maryam daga Adamawa. To Maryam, kin ji ana magana akan bayar da aro da karɓar aro da kuma wanda ba sa ba da aro da wanda ba sa dawo da aro.
Eh, na taɓa.
Kin taɓa ba da aro ko kin taɓa karɓar aro?
Eh, na taɓa da aro.
An dawo miki da shi?
Eh, an dawo min da shi, ni ma na karɓa.
To, ba amma ba biki mayar ba?
Amma ban mai da shi. Eh, ban mai ba saboda na ga adda ta ce shi yasa ban bata ba.
A haba, haba Hajiya Maryam, haba Hajiya Maryam. Tunda addaki ce kuma ta baki aro, ba sai ki mayar mata ba dan gobe ki ƙara zuwa ta baki?
Ai duk kusan ɗaya ne nake gani tunda yaya ta ce ai shi kenan.
To ki gaya mata, gaya mata ki ce kayan aron nan da na karɓa fa ba zan dawo da shi ba tunda ke addata ce. Ko? To, kun ji ita Maryam daga Adamawa, ita ta ari kaya wai tunda dai na kusa ne, ita ba za ta mayar ba. To haka ake yi, Hajiya Maryam. Ai sai ki mayar saboda gobe ma za ki iya nema ki ce a baki, kuma kin gan ba a baki ba, za ki ce ba a kyauta miki ba. Komai kusancin ku, ko babanki ce da babanki kika ari kayan su, in dai aro ne ki mayar musu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Waye daga ina?
An lafiya, Muhammad Nura Abdullahi ne daga Kaduna.
Muhammad Nura Abdullahi.
Daga Kaduna.
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
To Malam Muhammad Nura Abdullahi, muna magana yau akan matsayin aro a addinin Musulunci.
Na'am.
Matsayin ba da aro ko karɓar aro.
Eh.
Cewa mutane yanzu sun daina ba da aro saboda in an ba mutane aro ba sa dawa da shi.
Na'am.
To wani kuma ya daina ba da aron saboda wannan, wani kuma in ya karɓi aron ba zai dawo da shi ba. To kuma gashi Musulunci ya ce wa yamna'unal ma'un, ya zargi masu ƙi ba da aro, amma kuma su suna complain cewa in sun ba da aron wani in yi amfani da shi baya dawowa da shi.
Na'am malam. Haka ne sosai malam.
To kai a ciki a ina ka taɓa tsintar kanka cikin masu bayarwa a ƙi dawo musu da shi ko masu karɓa su ƙi dawowa da shi?
Eh, ina badawa. Ba a dawo min da shi.
Eh. To kai fa?
Gaskiya ina
Kai in ka karɓa fa? Kai in ka karɓa kana da shi?
Gaskiya wasu ina maidawa, wasu kuma gaskiya sai a hankali mana.
Haka ake so, Malam Nura Abdu, Malam Muhammad Nura, a faɗi gaskiya. To yanzu yanzu waɗanda ba su dawo maka da shi ba ɗin,
Haka ne. Eh malam.
to in suka zo suka sake karɓa za ka ba su?
Eh, gaskiya cikin su akwai wanda zan iya ba mawa. Cikin su kuma akwai wanda na san tun lokacin da nake ba shi. Na san yana karɓa da niyyar cewa ba zai bani ba ne.
To me a cikin abubuwan da ka taɓa ba da aro? Malam Yusuf ko?
Malam Yusuf daga Agadez.
To Malam Yusuf, a gurin ku ana ba da aro, ana karɓa aro, ana ba da aro a Agadas?
Wallahi akar muka ana karɓa, kuma ni ma ina karɓa.
To kana mayarwa?
Akar muka ina karɓa. In ana Agadez ina karɓa akar muka, kuma ni ma ana karɓa guri na.
To in an karɓa ana dama da shi, kai ma an ka karɓa?
Wani ana maida, wani kuma dai a hankali akar muka.
To Malam Yusuf Agadas, har na dama shi abin da muke tattauna yadda za a gyara matsala aro da mai karɓa da mai bayarwa, kowa ya ji an bashi haƙƙinsa.
Suna maidawa, wani ba su maidawa. Akwai wani abokin yayana da ya karɓa. Gaskiya ne wannan malam akar muka, Ubangiji Allah saka da alheri.
Amin amin Malam Yusufu. To Malam Yusufu daga Agadas shi ma dai ya ce ana can ma Agadas ɗin da ya dissan makal can ma ana karɓa ana bayarwa, wani a karɓa ƙida da shi, wani a karɓa a bayar. To kun ga matsalar tana da muhimmanci. Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Lafiya lau. Wane ne daga ina?
Anas Muktar daga Katsina.
To Anas Muktar. Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, Allah ya sa malam ya aiki.
Malam Anas, kaga yau muna tattauna ne akan matsalar aro, karɓa aro da ba da aro da matsayinsa a addinin Musulunci.
Eh, haka ne aka rasa.
Wasu suna ta complain cewa in sun ba da aro ba a dawo musu da shi.
Na'am.
Wasu kuma suna cewa in sun karɓi aro ba sa maiwa da shi.
Sosai.
To kai a ciki a ina ka taɓa samun kanka kai? Cikin masu karɓa ba sa dawowa da shi ko masu bayawa ba a dawo musu da shi?
A ni malam, gaskiya nakan ba da wani a dawo da shi, wani kuma ba za a dawo da shi ba, haka ake ba.
Kai kuma in ka karɓa fa?
Ni idan na karɓa, ko wanda har yanzu ban maida shi ba. Amma ina nan da maida insha
Kana nazarin yadda za a maida shi ɗin ko?
Allah wala, kuma na riƙe wanda ya ara min, kawai dai ban samu lokacin da ba ne, shi kai shi ya san yana hannuna.
Eh, na gane. To wace shawara za ka ba yanzu masu karɓa ɗin da masu bayarwa?
Shawarar da zan ba da a nan shine duk wanda aka ara ma abu ya san cewa an mashi alfarma, sannan kuma an girmama shi dalilin ba shi aro kenan, yadda ta aka ba shi. Sai ya amfani da wannan yadda aka mashi ya miƙa shi kamar yadda aka ara mashi.
Gaskiya ne.
Saɓanin a ba mutum ya ha'in, wannan duk bai kamata ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba komai, mun gode Malam Anas.
To, Allah ya
Eh, to yayi kyau. To alhamdulillahi, mun ji da Malam Anas da Katsina yana magana akan masu karɓa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Kana magana da Rukayya ne daga Azare.
To Ruqayya. Ruqayya.
Na'am.
Muna magana akan karɓar aro da ba da aro. Ku mata ana cewa kuka yi aro ba kwa dawowa da shi. Ke ina kika samu kanki? Kina dawo da aro ko ba kya dawo da kayan aro?
Gaskiya malam, ina dawo da shi.
To kefan an karɓi naki.
Akwai lokacin da ƙawata ta taɓa aron jaka, ta ce wai suna da biki.
Ta ari jakarki ta ce za ta biki. Sai ta yi bakan ba ta dawo da jakar ba. To sai kika yaya ke kuma?
Ni kuma sai na je na ɗauka takalminta, ni ma na karɓa aro. Sai na ce a madadin jakan da ta ki dawo min da shi.
Sai kika ɗauki takalmin da kika ce aro a afkacin jaka. To yanzu a zatanki da jakar da takalmin in za a auna, wanne ya fi tsada?
Gaskiya kuɗin su zai iya zama ɗaya.
Ok, zai iya zama ɗaya. To bata ce miki kuma ga jakarki ba daga nan?
A'a.
To shi kenan, kin ga an yi kenan, kin yanzu ke akwai jaka a gurinta, ita kuma akwai takalmi. In ta dawo miki da takalmi ki dawo mata da jaka. In bata dawo da takalmi ba za ki dawo da jaka ba.
Gaskiya kuma na yi mata bayanin haka.
Eh, to ai hakan ma ya ɗan haulayi kaɗan.
To, na gode.
Ta Allah ya daidaita, amin. To alhamdulillahi, da abinda muka karɓa daga Rukayya Azare Bauchi za mu tsaya a cikin wannan shiri namu. Jama'a, kun ji abinda muka tattauna akan maganar aro ne da matsayin addinin Musulunci akan aro. Mun ba da hujjoji da dalilai da ƙa'idodi da sharuɗa da inda aro yake zama wajibi da inda yake zama mustahabi. Mun samu kira daga mutane daban-daban, amma mun iya ɗaukar a guda 11. Akwai Malama Harira daga Unguru Yobe, akwai Malama Zulaihat daga Azare Bauchi, akwai Malam Abubakar Sadiq daga Gombe, akwai Malam Ishaq daga Zamfara, akwai kuma Munaf daga Daura, sannan akwai kuma Malama Fatima daga Bauchi, akwai Malama Maryam daga Adamawa, akwai Malam Muhammad Nura Abdullahi daga Kaduna, akwai Malam Yusuf daga Agadas, akwai Malam Anas Muktar daga Katsina, akwai Rukayya daga Azare Bauchi.